Sha ƙunshi da turare tana jiran shi ya share ya shiga gidan. Ai juyin duniya ce a shiga ta ba haka ba. Duk yadda za a iya ce shi ba haka ba. A ƙarshe dai kai wani kawai ce shi a yi haƙuri dai akwai damuwa, sai ce ya ba ta saki ɗaya. Ya kawo kuɗi mai nauyi ya ce a kai mata, a ce na gaishe don Allah ta yi sai an kwana 2, kwana 4, kwana 5, sai ce shi wancan ne yake so. Shi kenan, in ta yarda sai a bashi. An kwatanta wannan a gari nan maƙotanmu. Aka yi haka kuma hakan ya faru. Aka yi juyin duniyan nan, ya ta ƙi, mama ta ƙi. Kuma ai ka san da al'adance abin wani abu ne, amma tun da dai bai je bai shiga ko ɗakin ya ce salamu alaikum ko zo lafiya ba, to an zauna lafiya. A gun Malikawa, sai in ta kai wani abu na aure ya haɗa su, ko da ba kusantar juna ba, ko da ya zauna su fira, ta dafa masa abinci, ta ɗan kawo masa shayi, yi min kaza, ko bai tafi kumbanta ba. An gane? A gun Malikawa shi ke nan, amma gun Shafi'i har sai in ya sami da wani. Saboda haka aka juyin duniya, a ƙarshe ba na an fi shekara ana rigima nan, ya ƙi bari yariyar nan, kuma sai da ya aure ta. Sai da aka haɗa masu, ba uwa ba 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 malamai ba a ji ba a gani, kuma sai da ya aure ta. Wannan alhamdulillah ya yi ƙoƙari ya tabbatar da sunnar manzo Allah, amma ka san jidali ne ba na wasa ba ne, ta inda ma za ka fara abin ba ƙaramin aiki ba ne. To saboda haka, amma mu dawo fa kan mu wuce, sai ya zama da ya ne aka aura ma aure da shi, an kawo ta, ana kawo gara, sai ga wata mace yar madaidaiciya mai matsakaicin tsufa. Shi ka wannan mata ce wannan ba ce ka yi shiru, to yi shiru. Kwana za ka ce ai mama matan kai wacce wadda ke aka aura yanzu ce, to shi ke ana rufa ce wannan babu canji. An fahimta da kyau? Maman matan da ya aura, amma in uwa ya aura ya ga ya, to wannan shi aka ba shi wannan dama. Amma in ya ya aura ya ga uwa, to ba wannan dama. In ya daura aure magana ya kare, sai dai sake ta rabu da ita, ba zai aure kowa a cikin su. An fahimci bambancin da kyau ko ba fahimta ba? To wannan shi ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ya haramu minan nasabi, wato ya haramta abin da duk aka haramta maka wajen cewa ƴan uwanka shine ma'anar nasabu, to an haramta maka wannan a wajen wanda ka sha nononta. An gane ko? Rawahul Buhari wa Muslim. Buhari da Muslim su sura ci wannan hadisi. Wa ummahatu nisaikum, matan wato iyayen matan ku da kuka aura, ga maganar mu nan, iyayen matan da kuka aura haramun ne gare ku. Wa raba'ibukum, da agololinku, matanka ta zo da ya agola, yarta ce da na wani mutum kila ya rasu ko sun rabu, yan na aurenta ta zo da ita, to haramun ne ka auri wannan mata. Wa raba'ibukum, da agololinku, jam'u rabibatin, wa hiya bintu zawjati, yar matan da ka aura ta zo da ita gidan, haramun ne ka aure ta, min gairihi, wadda ta zo da shi daga wajen wani gida. Allati fi hujurikum, waɗanda suke ɗakin ku, matan da ke ɗakin ka, to haramun ne ka aure ta. Tarbura, wanda kuke rodan su, sifatan muwafaqatan lil ghali fala mafhuma laha. Min nisaikum, agolan matan ku da kuka aura, allati da hantum bihinna, wanda kuka shiga ɗaki da su. Kaga ba shiga ɗaki da su ba fa, yadda bayani ya gabata, za a iya auren su kenan. Wanda kuka shiga ɗaki da allati da hantum bihinna, wanda kuka shiga ɗaki da su, ai jama'atumuhunna, kuka kusance su da sunnan manzo Allah a matsayin iyalanku. Fa in lam takunu da hantum bihinna, amma in ba ku shiga ɗaki da iyayen ba, kuka ga ƴaƴan kuna so, to shikenan, fala junaha alaikum, in ta yadda ta yi sauƙin kai ta baka, in ta hana kuma ka yi biyu babu. Fi nikahi banatihinna, in sun yadda sun maku izini ku auri ƴaƴan nasu. Iza faraktumuhunna, in kun rabu da su iyayen. Wa halailu, da kuma ƴaƴa, azwaju abna'ikum, wato ƴaƴan ƴaƴanku, ƴaƴan ɗanka haramun ne ka aure su. Ko da misali ɗanka da matanka ta shayar da shi ne irin wacce da aka jefa maka haramci, kai ma an jefa maka haramcin auren ƴarsa. Wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum, da ƴaƴan ƴaƴanku wanda suke da cikin ku, bi khilafi man tabbanaytumuhu. Amma idan mutum ya auri mata,